Bayan shafe tsawon lokaci ana muhawara kan irin makudan kuɗaɗen da 'yan majalisun dokokin ƙasar nan ke ɗauka a kowane wata, har ma wasu ke cewa kashi 25 na kasafin kuɗin ƙasar nan na kowace shekara na tafiya ne wajen hidimar 'yan majalisar dokokin, zargin da suke cewa kalan sharri ake musu. Sai gashi sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi wata magana mai kama da fasa. Yayin da 'yan jam'iyyar PDP ke cewa ba za su shiga zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Jigawa ba, ita kuwa jam'iyyar hamayya ta NNPP cewa take babu gudu babu ja da baya, shiga zaɓe jazaman ne, domin ba za ta taɓa tauyewa duk wani ɗanta damar da yake da ita ba. Wani kusa a jam'iyyar APC a jihar Jigawa ya ce ayyana naira miliyan 5 a matsayin kuɗin fam ɗin takarar shugabancin ƙaramar hukuma da kuma naira miliyan 2 ga mai sanyin takarar kansila babban kuskure ne da ya kamata gwamna Malam Umar Namadi ya miƙa takardar sallama ga shugaban hukumar zaɓen jihar da ya ayyana wannan kuɗi. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shawaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Bari mu faro shirin Baki Kan Yanka Wuyar yau da batun zarge-zargen da aka daɗe ana yi wa 'yan majalisar dokokin ƙasar nan na cewa sun fi kowa caɓawa, da yadda suke ɗauke kaso aƙalla 25 cikin 100 na kasafin kuɗin ƙasar da ake gabatarwa na kowace shekara. An daɗe ana wannan ta taɓirza da 'yan majalisar ke musawa, wadda ko da a baya-bayan nan ma tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ƙara jaddada wancan zargi da cewa waɗancan 'yan doka su suka yanke wa kansu adadin albashin da za a basu, baya ga wani kuɗi a matsayin hasafi da ɓangaren fadar shugaban ƙasa ke basu. Wadda shi ma zargi ne da shugaban kwamitin yaɗa labarai na zauren majalisar dattawa ya ce babu ƙanshin gaskiya, amma iya kiransa da soki burutsu. Sai dai kuma a wani batu mai kama da tonan silili ga duk wani sanata kan abin da yake karɓa a duk wata, sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce tabbas albashin dattawa na wata-wata bai kai naira miliyan 1 ba. Amma kuma idan an haɗa da kunji-kunji ya haura naira miliyan 20 ke shiga lalitar duk wani ɗayansu. Wadda in ma laifin ne ya ɗora shi kan tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. A cewar Kawu, zamanin tsohon shugaban ƙasar ne ya asasa duk wata cikumar ɗar cin hanci da rashawa tsakanin jami'an gwamnati a ƙoƙarin da ya yi na ganin an gyara kundin tsarin mulkin ƙasar nan don ya samu damar yin tazarce karo uku.
Kuɗi da ake karɓa na albashi a wata bai ƙarasa naira miliyan 1 ba. In an yi yanke-yanke yakan dawo kamar 600,000 da ɗan wani abu. A albashi kenan wanda revenue mobilization su ne suka yankawa dukkanin sanata da memba na House of Representatives. Sai kuma na biyu wanda shine kuɗaɗen gudanarwa da ake gudanar da ofis na sanata ko kuma na memba na House of Representatives. Shine a Senate a yanzu haka na sani saboda ƙari da aka samu ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa.
Yanzu kamar kai distinguish a matsayinka na ɗan majalisar dattawa mai ci, nawa kake samu a kowane wata?
Kimanin naira miliyan 22.
Bayan wannan babu wani kuɗi da kake samu?
Ni dai ban san wani kuɗi da aka halarta ake bani a matsayin sanata ba. Wannan kuɗin shine dukkanin na ayyukan da za a yi da ake faɗa. Misali, tafiye-tafiyenka na cikin gida, sayan jaridu, dukkanin abin da aka tsara shine wanda ake yi. Abu ne da kowa ya san matsayin mu akai, mun yi ƙoƙarin gyarawa, mun yi yunƙuri guda biyu Allah bai yi ba. Mun sake yin ƙoƙarin lokacin wannan kasafin kuɗin mu yi wa ita majalisar jawabi, mu ja hankalin 'yan majalisar, mu ja hankalin 'yan ƙasa domin a samu daidaito da gyarawa. Allah bai sa wannan ma mun samu nasara ba. Lokacin da muka zo ana maganganun nan na budget ɗin nan, in zaka kula, ai na zo ina karanta wata takarda, daga baya aka dakatar da ni, ba a bani na ci gaba da karanta wannan takardar ba. Wannan yana haifar da zargi a tsakanin mu ma, ballantana halin 'yan ƙasar, zai tauye ayyukanmu na ƙoƙarin bibiyar sauran yanda gwamnati take ɓadda kuɗaɗenta na duk ɓangarori gaba ɗaya. Ina gaya maka, Larurori da suke cikin wannan abin da ake ciki, abin ba daɗi. Duk barnar nan ta inda ta samo asali daga mulkin Obasanjo. Obasanjo shi ya assasa wannan barnar har ta kawo ga haka, domin shi ne wanda muna majalisa ya zo ya ringa bamu naira miliyan 100, naira miliyan 50 don a gyara masa kundin tsarin mulki ya miƙe. Wannan abin shi ya janyo wannan masifa da muke ciki.
Sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan. Yanzu kuwa sai mu ga batun da ya fi ɗaukar hankali a nan jihar Jigawa tun bayan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar ta sanya ranar 5 ga watan 10 na wannan shekara ta 2024 a matsayin lokacin gudanar da zaɓukan shugabannin ƙananan hukumomin 27 da kuma kansilolin mazaɓu 287. Muhawara ce dai ta kaure tsakanin waɗanda ke ganin abin da hukumar zaɓen ta yi yayi daidai, kamata ma yayi a ce kuɗin da ta sanya ya fi haka yawa, da kuma ɓangaren da ke da ra'ayin tsulawa fam ɗin yin takara kuɗi daidai yake da ɗaurewa tsarin jari hujja gindi. Daidai jam'iyyar PDP ta fitar da kanta daga cikin jerin jam'iyyun da za su shiga wancan zaɓe na ƙananan hukumomi ba don saboda komai ba sai don saboda tsadar wancan fom da kuma zargin cewa ba za a yi musu adalci ba. Sai dai ga ra'ayin jam'iyyar NNPP mai hamayya ita ma a jihar, ta ce wannan abu da PDP ta faɗa bai ishe ta dalili ba a nata ɓangaren. Hasali ma dai kin shiga zaɓen kamar yadda jam'iyyar PDP ta yi daidai yake da tawayewa duk wani ɗan jam'iyya haƙƙinsa, kasancewar akwai waɗanda suke da damar saya ba tare da an tallafa musu ba. Alhaji Aminu Nuhu Jahun guda ne daga cikin kusoshin jam'iyyar a nan Jigawa ya ce shiga zaɓe a gurin su jazaman ne. Kuma wannan dama ce ga duk wani ɗan jam'iyyar NNPP a wannan jiha da yake da sha'awa da kuma damar sayan fom. Kasancewar har gobe suna yi wa gwamna kyakkyawan zaton cewa duk wanda ya ci zaɓe za a bashi.
NNPP za ta shiga zaɓe. Magana kuɗin fom da miliyan 5 da gwamnatin jihar Jigawa ko kuma hukumar zaɓe ta jiha ta sa, babu shakka za a iya duba kuɗin ya so ya yawa. Amma dai ba za ka hana ɗan jam'iyya shiga zaɓe saboda an sa miliyan 5 ba. In ka haka ka danne masa hakkinsa. Wataƙila yana da miliyan 5 kuma yana da goma baya, yana da magoya baya. Kuma baka san yadda zai je ya samu kuɗinsa ba. Kuma ta yi ya ci zaɓen. Kuma ni na tabbata da yadda nake bibiyar gwamnatinsa, to alamu sun nuna mana gwamna ne mai adalci. Muna bibiyar.
An yi zaɓen kun gani ne tukuna?
Ai ba zaɓe ba ne kawai gwamnati. Babu yadda za a yi Malam Umar Namadi wata jam'iyya ko NNPP ta ci zaɓe ya je na ɗakan toma. A zuciyarmu mu NNPP ba ma magana ma mu ci a hana mu ba, wannan ma ba mu kawo ta ba.
Kuna da ƙwarin gwiwa kenan?
Ƙwarai da gaske muna da ƙwarin gwiwa. Domin su talakawan da za su yi zaɓen sun san yadda yawan nan jam'iyya take. NNPP jam'iyya ce tawa ce taka ce waccan. Aka ɗauki APC tana da gwamnati. Jam'iyyar NNPP kuwa mai ita shine wanda ya shige ta. Shugabanni kawai za su gudanar da tsarin jam'iyya a bisa doron tsarin mulkin jam'iyya. Kuma insha Allahu muna nan muna shirye-shirye, za mu yi zaɓen fidda gwani, za mu tura sunayen 'yan takarkarmu daga na shugaban karamar hukuma zuwa na kansiloli insha Allahu. Kuma wannan miliyan 2 na kansiloli da miliyan 5 5 na ciyamomi, ina so in tabbatar wa da magoya bayan mu cewa kowa ya shirya, ƙofa a buɗe take. In kana ga kana da ƙarfin jama'a, za mu fito za mu yaƙin neman zaɓe, kuma insha Allahu in muka ci zaɓe muna da yakinin za a ba mu.
Amma kar a ce kun yi masa ingiza mai kan turuwa, lura da yadda jam'iyyar ma da ake ga suna da wasu kujeru masu ƙarfi sun yanke hukuncin cewa ba za su shiga ba saboda lissafin cewa ba za a musu adalci ba.
Ita jam'iyyar, ni ba na so in kama sunan jam'iyyar PDP ba, domin kaga PDP ita yadda take ba na so in dai faɗi wani abu a kanta, amma dai duk talakan jihar Jigawa ya riga ya san yadda jam'iyyar take a jihar Jigawa. Tunda ai jam'iyyar ba daga ƙasa ta faɗa. Jam'iyya ai tana da jagoranci a ƙasa. Saboda haka ba daga national headquarter aka ce kada a shiga zaɓe ba. A kawai wasu ne nan suka ringa ganin cewa ba za su shiga ba. Kuma yanzu wataƙila wani matsayinsa iya mazaɓarsa ne, wani matsayinsa iya ƙaramin hukumarsa ne. Sai aka ce to ba za a shiga ba. Wannan mutumin ya zai yi maka? Ko bare za a yi ma sai zaɓen gwamna ya zo yi ma ya fito. Ka tare ka ce ba za a shiga ba shine dan haƙi. Domin kai ba za ka biya masa ba, ba kai za ka biya mara kuɗin fom ba, ba kai za ka biya kuɗin yaƙin neman zaɓe ba.
Alhaji Aminu Nuhu Jahun, jigo a jam'iyyar NNPP jihar Jigawa kenan. Ko da shi ma matashi Babawo Kazaure ya ce abin da ya ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Dr. Sule Lamido ya faɗa da sauran kusoshin jam'iyyar ya bashi mamaki. Hasali ma dai a nasu ɓangare ba za su janye daga shiga zaɓen ba, kasancewarsa guda daga cikin masu son yin takara.
Za mu kawo wa gwamnatin jihar Jigawa ga hukumar zaɓe, za mu higa zaɓe. Ka gani ɗan jam'iyyar PDP ne, ban taɓa fita na tafi sabuwa ba.
To a wace jam'iyyar za ku shiga?
A PDP ba, ai dan PDP.
Bayan shugabanci ya ce ba za a shiga ba.
Ka gani zan takara da a Kazaure local gama, kuma gwamnatin Jigawa hukumar zaɓe da ta ce a sefan miliyan 4, ai ta yi daidai. Ka gani zan sa a matsayina ai miliyan 5 zan sa a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, zan wa jam'iyya ta yadda ta ƙasa mu shiga zaɓe a jihar Jigawa.
Miliyan 4 ko
Saboda haka suna fara sai da ni zan fara sayan fam ɗin takarar ciyaman a Kazaure local
Amma yanzu Babawo ya yi wasu gurin jam'iyya shi da sai lokaci lokaci ma ake jinsa, in ma an tabbatar da sahihancin yana da katin zaɓe ko wani abu mai kama da haka.
To ai baka takara sai ka zo da katin jam'iyya. Ka taɓa jin Babawo ya fita daga PDP ya tafi sabuwar PDP ko Babawo ya taɓa
Akwai ta rana akwai ta dare ai.
A'a, ai na gaya ma, ai na rikice na firgice akan maganar da na ji kamar mai girma Sule Lamido, tsohon gwamnan jihar Jigawa, wanda da shi ma aka kasara jam'iyyar PDP da hayyar A'a, ni fa na gaya ma 1998 fa sakataren jam'iyya ne fa ni aka Zaura local government.
Aka kafa Aka kafa ta.
Ya za ka ce ba tare yaushe aka kafa jam'iyyar nan ne? So, saboda haka duk ɗan jam'iyyar PDP a jihar Jigawa na gaske wanda bai taba fita daga PDP ya tafi sabuwa ba, min yadda za mu shiga zaɓen local government. Duk wani ɗan jam'iyya ma da ya ƙara fitowa ya ce ba za mu shiga mu PDP, to wallahi za mu kai shi ƙara.
Babawo Kazaure daga jam'iyyar PDP kenan. Da sai abin da sha'ani irin na siyasa, yayin da Babawo Kazaure ke wannan magana, shi kuwa shugaban matasan jam'iyyar NNPP na shiyar Jigawa ta Tsakiya, Garba Ibrahim Malamawa, ya ce duk da jam'iyyarsu za ta shiga zaɓen, amma kuma dole ne su yi nazari da lissafi baya ga tambihin da ya yi kan makomar 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Tana maganar a sai fom ɗin takara naira miliyan 5 na ciyaman, na kansala naira miliyan 2. Idan ka ɗauki local government 27, mazaɓu 287, kuɗin nan abin da ya kama miliyan 709. Idan ka haɗa jam'iyyar PDP da jam'iyyar NNPP, sun tsaye da 'yan takarkarinsu na mazaɓu, sun tsaye da 'yan takarkarinsu na local government, za a tara musu biliyan 1 da miliyan 418. Zaɓen nawa za su kashe? Kaga dai a taƙaice a jikin talakan suke so su ƙirƙiri abin da za su yi zaɓe saboda tsabar adalci irin na APC.
Akwai jam'iyyar da suka ce ba za su shiga ba, musamman jam'iyyar hamayya ta PDP.
A'a, ka auna ka gani da hankalinka. Kafin APC ta zo, ai jam'iyyar PDP ta yi mulki. Haka ta yi kafin jam'iyyar APC ta zo. Shin lokacin da ta zo ita haka ta sai fam ɗinta? Tun da suka zo suka kalli talaka a matsayin uzurawa, mutane ne wanda kawai kansu suka sani, ba al'umma da suke shugabanta ba.
Kuke kallo kenan, ko kuma dai kuna tsoratar zaɓen ne?
Ba wai tsoro ba ne. Abin mamaki, har wani kansala ma da ya fito yake cewa ya kamata a sayar da fam ɗin takarar ciyaman naira miliyan 10, na kansala miliyan 5. Lokacin shi da za su tsaya zaɓen nawa ya bayar? Sannan kuma a tarihinsa yana da waccan miliyan 10 ko yana da waccan miliyan 5 ɗin?
Tunda ya ce a saya, ai yana da ita ko zai mota.
Dan APC lissafinsa iyakansa ya sani. Jagoran PDP da ya magana cewar ba zai shiga zaɓe ba, mu 'yan Aminu Ringim ba mi mamaki ba, domin cike muke da lissafin cewar a baya wannan abin ya taɓa faruwa, ya ba da tuta ma ya ce ba zai shiga zaɓen ba, amma dai su sani.
Amma jagora ne fa shi da ya hango abin da su ba
Dan jam'iyya, a'a, jagora ne na kansa, jagora ne na jam'iyyarsa, jagora ne na karan kansa, ba na al'ummarsa ba.
Shugaban ƙungiyar Gaskiya Dokin Ƙarfe, Garba Malamawa kenan. Sai dai a nasa ra'ayi kan wannan batu na zaɓen ƙananan hukumomi, ya haya harka na jam'iyyar PDP ya ce idan har ana ganin an ambata wancan kuɗi ne don haifarwa da jam'iyyun hamayya na kasu, to ai su ma 'ya'yan jam'iyyar APC ta shafe su, kamar dai da za ku ji inda ya dosa.
Mu abin da muka kalla, wannan tsadar fam ɗin da aka sa ta 'yan takarkaru ba iya jam'iyyun adawa aka yi wa tasgaro ba, ba kuma an yi ne don iyakar 'yan jam'iyyun adawa su shiga zaɓe ba. An yi ne saboda duk wani mutumin da yake jam'iyyar APC ma, in dai dan tsohuwar APC ne, kare shiga cikin wannan zaɓe. Dalili na a nan shine, kana yaron kwamishina yana ci da gidansa da kyar, ba zai cire kuɗi ya siya maka fam ba.
Kana yaron tsohon dan majalisa, jam'iyyar ku ta tsorata.
Kana yaron tsohon dan majalisa yana ci da kansa da kyar, ba zai cire kuɗi ya siya maka fam.
Ba kana yaron tsohon gwamna yana ci da kansa da kyar, ba zai cire kuɗi ya siya maka fam ba. Hakan ta nuna cewa kawai mai girma Dan Modi yana so ya zuba iya yaransa a cikin wannan tafiyar, ya zare hannun Badaru, ya zare hannun duk wani mutum da aka kafa jam'iyyar APC.
Amma ba kun ce ba za ku shiga ba, me na aka kai da kake jam'iyyar PDP?
Duk da ba za mu shiga ba, mu ba wai mun ki shiga dan muna tsoron cin zaɓe ba ne, ba wai mun ki shiga dan ba za mu ci zaɓe ba ne. Muna so mu nuna wa jam'iyyar APC cewa mu gyara muka zo yi Najeriya, kuma a matsayin yi wa mutane abin da ya kamata. Mutukar za ka zo ka ke tsuga irin wannan kuɗin a zo a sayi fam a shiga takara, hakan ya nuna cewa mutanen da za a zaɓa mutane ne wa'anda suka zo kasuwanci, mutane ne wa'anda idan an zaɓe su ba tunanin za su yi wa mutane abin da ya kamata.
Amma sai kun shiga ne za a gane kuna da ƙwarin gwiwa da za ku yi nasara, sai kun shiga zaɓen.
Ta yaya mutum zai zo ya zuba kuɗinsa naira miliyan 2 ya fito kansila ya ci zaɓe ya gama kansilan a lokacin APC, ka zo ka bashi da bahin taki? Ta yaya mutum zai zo ya zuba kuɗinsa naira miliyan 5, ka zo ka bahi ciyaman, ka zo baka fitar masa kuɗin da zai yi kwangiloli ko kuma a yi mutanensa abin da ya kamata? Maganar ita ce jam'iyyar APC ta kashe ƙasar nan.
Yahaya Harka daga jam'iyyar PDP kenan. Mu ji ga kalaman na Maliya Mai Nama, wadda shi ma dai ya zo nan fili ne don baiwa magoya baya haƙuri kan matakin da jam'iyyarsu ta ɗauka, da cewa duk abin da babba ya hango, Bahaushe ya ce yaro ko ya hau dala da Goron Dutse ba zai hango ba.
Muna be 'yan jihar Jigawa haƙuri, 'yan jam'iyyar PDP, sakamakon rashin shiga zaɓe. Domin ba za mu yi abin da ba zai wa al'umma daɗi ba, ba za mu yi abin da zai rusa mutuncin jam'iyyar PDP ba. Saboda haka shi yasa muke bi al'umma haƙuri. Domin jam'iyyar APC ta hirya ta zaɓe mu, ta hirya ta zalunce mu in an ci zaɓe.
Kawai dai ka ce kun tsorata kawai, ba shi yasa ba ku shiga ba.
Ba wai mun tsorata ba ne. Yanzu in ka duba, muna da mutane irin su Aliyu Suleiman Jiji a mazaɓan Limawa da shauran 'yan takarkaru, kowa ya takidi kuɗinsa zai zo ya biya. Amma duk abin da kaga jagora ya hango, to ya hango abu ne. Mu ba ma so a zo a ce an yi tashin hankali a jihar Jigawa. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce ta masu hankali, ta masu biyayya, ta masu tausayin al'umma.
Wani zai ce gani kuka yi ba za a zaɓe ku ba ne kawai shi yasa kuke haka.
Mu jam'iyyar PDP ai kamar ta ci zaɓe. APC ai ta riga da ta mutu ta gama, talaka ya mata hukunci. Kuma muna nan za mu zo mu yi jam'iyyar APC kaɗai riɗi a yashi.
Akwai kujerun fada naku ne na jam'iyyar ku kuke kokawa da su, anya ku a shekarar 2027 za ku sake samun wasu?
Ko yanzu Ɗahir Madaki Katuka ya fitar da Sule Lamido Kunya, ya fitar da duk ɗan jam'iyyar PDP na Dutse da Kiyawa, domin ya yi infamin ya daɗa ya yi. Amma wanda yake nema ya kashe mana jam'iyya, wannan sanata namu ɗan ba ƙara. Sanatan da za ka zo ka ce a ba da BVN, a cike account number, a ba da komai, ka kasa yin infamin, ana ta yaudarar al'umma, kana ta jan hankalin al'umma. To saboda haka mun shirya dawa da kai gida.
Na Maliya Mai Nama daga jam'iyyar PDP kenan. Da sai da masu hamayya ke wannan magana, daga ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar APC kuwa kalmar su ita ce kwanan awon da PDP ta yi amfani da shi a lokacin gwamnatinta har yanzu shine da a gidan gwamnatin jihar. Don haka su kwantar da hankali, adalcin da suka yi shi ma shi za a yi musu.
A wannan lokaci lokacin ka ne ka sanya takalmin ƙarfe, kada ka yadda a wannan zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansulolin nan a ce mun samu wani mazaɓa guda ɗaya wanda ba APC ce ta ci ba.
Ba za a yi zaɓen ba kenan.
Za a yi zaɓe, amma ina tabbatarwa da mai girma gwamna, kamar yadda abubuwanka na alkhairi ya bebi birni da ƙauye, ba za ma ka tsaya ka kwatanta abubuwan da mai girma gwamna ya ba. Saboda haka mai girma gwamna, ka sani cewa yanzu kai ne gwamna, ka sa takalmin karfen nan duk yanda za a yi, saboda shekarar ta huɗu fa yanzu muke ciki.
Amma ba wannan cewar ba akwai kujerun fa da ba ku da su, anya an aka kafa zaɓen nan za ku yi gaba
Ai wannan kujerun da ba mu da su, wannan ne ta kawo yan PDP da hauran yan jam'iyyu suke adawa, su suke ta hamayya, suke ta faɗa wani abu. Dan me dan an ce shugaban karamar hukuma ya fito ya sai fom naira miliyan 5, menene naira
miliyan 5 a wannan yanayi? Anya ku ana so a jam'iyyun da ba su gwamnati shiga?
Tabbatar maka kansila a ce wai naira miliyan 2, a ce kuɗin yayi kaɗan. Na so a ce ciyaman ɗan karamar hukuma, mai girma gwamna, ka kai miliyan 10 ko miliyan 20, kansila ya zama Ba magana dabdala ba ne, su mantawa suka yi da suke cewa sun yi mu baya sun janye sun tiya mu murna.
Ce dai dabdala za ku iya
Ai ba komai suke tunani ba. Kaga wannan kwanan da shi aka auna a Malam Madori, da shi aka auna a Hadeja. Saboda haka tun da dai sun tafi ba su duba bayan kujerarsu ba. Yanzu nan daga Gamman House ina zuwa bayan kujerar gwamna sai na ga wannan kwanan awon. To wannan kwanan awon, abin duk da kuka auna da shi za mu zo mu auna muku.
Yakubu Abawaza daga jam'iyyar APC kenan.
Bahaushe dai ya ce daidai a gun wani bai zama wajibi ya kasance hakan a gun wani ba, musamman ma dai akan lamarin da ya kasance siyasa da babban ruhinta shine girmama ra'ayin abin da rai ke so fiye da kusanci, ballantana a je ga abuta. Alhaji Dr. Gambo Bala Iggi guda ne daga cikin kusoshin jam'iyyar APC a nan Jigawan na ganin sanya kuɗi har naira miliyan 5 ga mai son yin takarar shugabancin karamar hukuma babban kuskure ne. Hasali ma dai babban laifi ne da ya kai gwamna ya sallami shugaban hukumar zaɓen don gudun bata masa suna daga kyakkyawan zaton da ake masa.
A rediyon ku ni ɗin nan ni na fito nake cewa a zaɓi ɗan moɗi, ɗan moɗi adali ne, mutumin kirki ne, yana da hangen nesa, mai kishin talakawa ne, kuma bai so abin da zai shafi talakawa, bai so abin da zai dakushe demokuraɗiyya. Duk wani abu na tallata na faɗa masa faɗa akan a zaɓe shi cewa shi adali ne, mutumin kirki mai. Amma haka kawai kafin na ji a labaran ma kawai ana min tambaya, kai gwamnan ku wani iri ne? Babu wanda ya fara irin wannan ya fito wai fom na takarar lokacin gama a ce miliyan 5, kansila miliyan 5, ina zai samu wannan kuɗin? To abin da na riƙa faɗa ina wayar da kai har gobe shine ba laifin gwamna ba ne. Kuma ni a yanzu ina kira gwamna ya gaggauta cire wannan shugaban wannan hukumar zaɓe ta jiha, domin yana zubar masa da kima, kai ya ma zubar masa, ya tallata shi ba wai a ƙasar Najeriya ba kaɗai, a jihohi daban-daban, a ko ina ma.
Amma
domin labarin ya riga ya fita.
Dokta, wani zai ce kamar an bar jaki an da ke aiki, cewa an yi shi kaɗai zai iya tsara cewa a miliyan 5, miliyan 2, in an kalli wasu jihohi ma 10 ake cewa ta yi ai da sanin su kansu gwamnonin kamar da kallon da ake
Daga jiga mu sai a fara gyara duk waɗanda suke yin waɗannan. Kai barin takaita ma, dama mu muka kai ƙara kotu, muka ba da shawarwari a dawo lokacin gama yancin ta, mun ci nasara akan wannan. Kuma ba wai haƙura muka yi ba, ba wai jam'iyyar APC ce kaɗai take wannan ba, sauran jam'iyyun ma haka. Za mu daɗa ganin cewa dama ma umarnin ma da Supreme Court ya bayar, hatta ita kanta hukumar zaɓe ta jiha an soke ta. Amma saboda ana gaggawa ne a yi gyaran kuma a ba su su yi saboda a riƙa turo lokacin gamman kuɗi, shi ya sa ma yanzu kawai aka ɗan kau da kai. Ba wai dokar ce babu ba, amma yanzu dan Allah ka ce wai lokacin gamman ka ciro miliyan 10 ciyaman, ko naira miliyan 2 kansila, ko naira miliyan 5 shine zaka sai fom ɗin da zaka yi takara. Ka gaya min a iya mutanen ƙauyukanmu na Jigawa, 'yan siyasa na gaske wanda suka da su aka kafa jam'iyyar, aka yi wahala da su, aka shiga ƙauye suka yi zaɓe, kuma da kuɗinsu ba wai ba su aka yi ba, suka zaɓi gwamna. Gaya mun a yanzu a halin da ake ciki wa zai iya ciro miliyan 5 ije ya sai fom na takara kuma babu tabbas ko ya ci? So ake sai mutum ya tafi gun turji, zan tsaya takara saboda haka ka bani aron miliyan 5 ka tsaya min. Ana ƙoƙarin abin da zai kawo gyara demokuraɗiyya, zaman lafiya a ƙasa da zaman lafiya da ci gaban demokuraɗiyya, waɗanda suka san abin su hau gwamnati su yi. Amma ka zo ka ɗauko masa wata miliyan 5, duk wanda zai ciro naira miliyan 5 ko miliyan 10 ya ce wai ya sai fom, ka kalli mutuncinsa, a ina ya samu? Wasu ne za su tsaya mar.
Dokta Gambo Bala Egi na jam'iyyar APC a nan Jigawa kenan. Yanzu kuwa sai mu leƙa siyasar jihar Bauchi da gwamnan jihar ke samun martani daga bakin 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Muhammad Abdullahi Soso Karofi dangane da batun zaɓen ƙananan hukumomin jihar.
Maganganu da na ji mai girma gwamna ya yi, gaskiya ya matuƙar bani mamaki, ko da yake ko da ji da gani ka san ya yi magana ne cikin ɓacin rai, amma ba zai bani mamaki ba. Dalili shine babu yadda za a yi ka yanka dabba ka hana shi shure-shure. Wannan shure-shure ne kuma baya hana mutuwa. Ya yi magana ne akan shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, kuma magana ne wanda ba a wannan gaban ya kamata ya yi shi ba. Tun lokacin da mutanen Najeriya suke cikin halin kunci suke magana cewa za a fito a yi zanga-zanga, a wannan lokacin ne ya kamata gwamna in da gaske yake yi ya fito ya wannan magana, amma ba lokacin da ya zo yana neman ya ƙarfafa maganan 'yan takarkarunsu ne ya kamata yi wannan magana ba. Dalili ko shine ita jam'iyyar APC ta tsaye da 'yan takarkaru masu nagarta, kuma abin ya ɗaga masa hankali, kuma shugaban ƙasar Najeriya ya riga da ya yi yaƙin kawo 'yanci ma ƙananan hukumomi. Kaga wannan abun an yi ne don talaka. Saboda haka wallahi gwamnonin Najeriya ba wanda ya ji daɗin abun da shugaban ƙasa ya akan maganan ƙananan hukumomin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin abun da ya ɗaga wa gwamnan jihar Bauchi hankali. Ya san cewa bai da nasara, jam'iyyar APC za ta iya lashe kujerun ƙananan hukumomi zuwa kansiloli, shine ya ɗaga masa hankali ya fito yake irin wayannan faɗe-faɗe.
Muhammad Abdullahi Soso Karofi daga jam'iyyar APC a jihar Bauchi kenan.
Yanzu kuwa sai mu leƙa yankin karamar hukumar Gagarawa na ɗauko kalaman Akilu Kore na jam'iyyar APC da shi kuma yake yaba wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi da kuma sauran jagororin jam'iyyar APC a karamar hukumar da ya fito.
Gode wa mai girma gwamna bisa aikace-aikacen alheri da ya kawo mana wannan karamar hukuma ta wannan jiha tamu ta jihar Jigawa. Mai girma gwamna yadda ya kula da shugabanninmu na siyasa, manya-manyan jagororinmu irin su mai girma shugaban karamar hukumar mu wanda ya sauka Alhaji Sani Mutari Madaka, da mai girma dan majalisar mu Alhaji Ibrahim Ya'u da muna fatu mugunta, da mai girma shugaban jam'iyya dattijan arziki uban matasan karamar hukumar Gagara, yadda ya yi tiri-tiri da matasa aka yi duk abin da aka yi. Ka duba duk zanga-zangar nan fa da matasa suka yi a Najeriya kafinta ɗan karamar hukumar Gagara babu mutum ɗaya da ya fita, kai ko kazar Gagarawa ba wacce ta fito ta yi zanga-zanga, baranta ne ɗan adam na Gagarawa. Yadda aka wa matasa tallafi, aka ba su duk abubuwa, duba da aka raba taki kwanan nan.
Kana so ka ce jin daɗi ko kuma gani a ƙasa ya sa matasan Gagara ba su yi ba?
Jin daɗi ne ya sa matasan Gagara. Ai mai girma dan majalisa Alhaji Ibrahim Ya'u da mai girma shugaban jam'iyya, wannan mutane da mai girma koma ciyama ɗin mu Alhaji Sani Mutare mu da kawo wannan dattijo ya kai dattijo ƙwarai da gaske. Da sakataren jam'iyyar mu Musbahu Umar Kore, wannan dattijo ne shi ma gaskiya na siyasa, ya yi duk abin da zai yi na siyasa domin matasa. An ga ba su fita wannan al'amari ba, kuma aka yi sabga ta arziki, aka yi aka gama cikin kwanciyar hankali. Gagara babu ko kaza na gaya ma a Gagara bata fito da ya zanga-zanga ba, sai da matasa an yi musu duk abubuwan da suke so na alheri an yi musu.
An yi mana magana fa ta tsadar rayuwa ce, ko nan ba tsadar rayuwar kenan?
Ai tsadar rayuwa alhamdulillah, ai ba wai mu ba wai iya Jigawa ba ne ba, a duniya ce gaba ɗaya. Ba duk inda ka sani a duniya, daga nan har ƙasashen Laraba, Turai, duka ana cikin wani yanayi, sai dai Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
Akilu Kore daga jam'iyyar APC a karamar hukumar Gagarawa kenan. Shi kuwa Abdulrahman Ismail mai lakabin ɗan gwamna zuwansa wannan fili hannunka mai sanda yake yi wa gwamna Malam Umar Namadi. Ko da yake ya fara ne da kalaman yabo.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi yana akan daidai, sai dai kaso 70 cikin 100 na makusantansa suna akan wani tsari wanda bai kamata a ce suna akan sa ba. Ba don komai ba, mu 'ya'ya ne na jam'iyya kuma da mu aka taso har zuwa nasarar malam. So abin da yake faruwa a federal level kusan za mu iya cewa yake faruwa a state level. Menene yake faruwa a federal level? Za ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana iyaka bakin kokarinsa, amma duk yanda aka ce sarki ya kai ga adalcin, aka ce fadawansa ba masu abin nan ba ne ba, za ka ga baya tafiyar da al'amuran. Rijiya na ba da ruwa, guga na kwacewa. Yanzu a federal level idan ka ɗau irin su mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi yana bakin kokarinsa, Baba Gana Umara Zulum gwamnan Borno, idan ka je Kano Abba Kabir Yusuf, idan ka je Katsina Dikko Umar Radda, iya wa'annan zan iya ba da sai da kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su. Amma idan ka zo Jigawa, duk yanda ka kai ga kusancin ka ga malam ko kuma ka bashi gudunmawa, to kai a cikin tafiyan nan in dai yanzu baka kusa da wani wanda yake kusa da malam, you are useless.
Kana nufin cewar duk yadda ka kai ga aƙida ka matakar baka da wani makusancin gwamna ba lallai a san kana yi ba?
Kama a karamar hukumar Buji, kafin malam ya kai ga nasara, wannan sanin kowa ne, duk karamar hukumar Buji ni ɗaya ne nake tallan mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi har izuwa nasararsa. A wannan lokacin daga masu tallan Ibrahim Hassan Hadejia sai masu tallan Faruku Adamu Aliyu sai masu tallan na Kudu, har sai da aka yi primary election malam ya zo ya samu nasara, sannan mutane suka dawo tallansa a media. Wannan abu ne da kowa ya sani, amma yau mu ake gani ba kowa ba, saboda malam yana tare, yana ana kyautata masa zato, ya ja wanda yake ganin da su bashi gudunmuwa bisa kyautata musu zato da ya da su taya shi aiki, to su tsaya su riƙe mar amana. Idan ba haka ba kuma gwamnatin mu tana cikin matsala.
Abdulrahman Ismail mai lakabin ɗan gwamna kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basiru Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.